الحمد لله القدوس السلام جزيل العطايا والإنعام، أحمده وأشكره على نعمة الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نطق بالحكمة وخير الكلام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه البررة الكرام وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin littafinsa mai girma: ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah mafi cancanta jin tsoronsa, kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Duk wanda ya bar duniyan nan yana musulmi, to ya samu babban rabo. Duk wanda ya bar ta baya musulmi, to babban haɗari ya tabbata gare sa, domin ya yi hasara ta duniya da ta lahira. Allah shi kare mu. Ya ku bayin Allah, yau za mu yi magana ne akan wani hadisi mai girma cikin hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda yana daga cikin wasiyoyin da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa, ya gare mu. Kuma shi wannan hadisi dukkansa alhairi ne, ya kwaɗaitar ga gina al'umman musulmi, wanda idan al'umman musulmi suka bi wannan hadisin, to haka yake kamar sun gina kansu, sun gina al'ummarsu, sun samu sun kasance tsintsiya maɗaurinki guda. Shine hadisin da Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin musnadinsa, da kuma Imamu Tirmidhi a cikin jami'insa, da Ibn Majah a cikin Sunan, daga Abdullahi dan Salam, yarda Allah ta tabbata a gare sa, ya ce lokacin da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa, ya iso a garin Madina, mutane sun tattara a kansa. Ga wannan lokaci din ni ma sai na je domin in ga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko da na je sai ni ga huskarsa ta bambanta da kowane irin mahaluki a cikin duniya, domin da kaga huskarsa kaga imani, da kaga huskarsa kaga wanda ba makaryaci ba, in ji Abdullahi dan Salam. Ya ce da kaga huskarsa kaga huskar wanda yake na Allah ne tsintsa. Ya ce sai na kusanta, da ganin haka sai na gane lalle wannan shine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shine ya ce farkon abin da ni fara ji ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga tarihin rayuwa ta kaco kam shine wannan hadisin. Annabi yana cewa, ya ku mutane, ku watsa sallama tsakaninku, ku dinga ce ma juna assalamu alaikum. Sa'an nan ku ciyar da abinci saboda Allah, ku ciyar saboda Allah, kada ku ciyar don a yaba, kada ku ciyar don a ce wani ne ya yi, kada ku ciyar don a ce wani yana da kyauta, ku ciyar saboda Allah. Sa'an nan ku sadar da zumuntar da ke tsakaninku, sa'an nan kuma ku yi sallah da dare alhali kowa ya yi bacci. Kada ku yarda ku yi waton sakaci ga ɗaya daga cikin waɗannan wasiyoyi da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wasici a kansu. Wannan wasiya, in ji Abdullahi ɗan Salam, tana ɗaya daga cikin wasiyoyi na farko waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a lokacin da ya je garin Madina. Kuma shine wato wasiya ce wadda ta tattara maganganu masu yawa, domin wannan hadisin idan ana son a yi sharhinsa sai ya tattara littattafai da volumes, mujalladat da yawa. Ya ku bayin Allah, watsa sallama tsakanin musulmi da kuma yin ta akai-akai yana ɗaya daga cikin dalilan saukar albarka. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya ce, fasallimu ala anfusikum, ku yi sallama ga kawunanku, tahiyatan min indillah, gaisuwa ce daga wajen Allah. Domin assalamu wa assalam, Allah assalamu, amintacce mai ba da aminci, sai aka ce maka assalamu alaika ko assalamu alaikum, domin ba a cika son a ce assalamu alaika ba, domin lokacin da kake kai ai kana tare da mala'iku.
Kana tare da mala'iku, wanga yana yi maka wato abin da ya shahi rubutun ayyukan alhairi, wannan yana rubutun ayyukan sharri. Don haka lokacin da za a ce maka, ko da kai kaɗai kake, ba a ce maka assalamu alaika, sai dai a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, aminci ya tabbata gare ku da albarka ta Allah da kuma ɗaukaka tasa. Kaga wannan ba ƙaramin alhairi ba ne. Don haka Allah ya ce ku yi ta yin amfani da ita, gaisuwa ce Allah ya tanadar muku daga wajensa. Sallama wani saƙo ne na nuna soyayya, kuma wani waton topic ne wanda ke nuna son juna, wanda ya ƙunshi aminci. Duk wanda ya ce maka assalamu alaikum, zaka ji ka natsu da shi, bisa ga wanda ya zo ya bi kana zaune, ya zagaya ya koma ya dawo, ya zagaya ya koma ya dawo. Idan ma tsoro na ma sai ka ce kai, wannan akwai abin da ya zo da shi. To amma da zarar ce maka assalamu alaikum, ka san yana da manufa mai kyau. To don shi na musulunci ya yi umarni da ya zamana cewa a watsa sallama tsakaninku. Sa'an nan kuma aminta ne ga kawuna, aminta ne ga illoli, aminta ne ga dukiya. Watsa sallama yana daga cikin abin da zai sanya samun mujtama'i, wato al'umma masu kyau, waɗanda zukatansu za su natsu da juna. Don shi ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina rantsuwa da wannan da hannuna yake a hannun, ina rantsuwa da wannan da rayuwata take a hannunsa, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, wala tu'minu hatta tahabu, kuma ba za ku yi imanin nan cikakken imani ba sai kun so juna. Jama'a, yanzu haka muke son juna muke yi? Sai ka ga siyasa ta sanya ƙiyayya tsakanin wane da wane, kuma duk suna cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Allah ya karantar, haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Saboda biɗa abinci, saboda biɗar duniya wadda nan za ka barinta, komi ka tara wallahi nan za ka bar shi, ka mutu ka bar shi. Innal manuna hiya sabilu faman yakun lan yantahijhu bi rijlihi faka anqadi wad-dahru milmarul fata fa idza rada minhu ila amadin yu'ammiruhu radi bayna jawadil mar'i yuhdiru nahwahu liyahuzahu iz hawahu wa tamalhadi. Akan wannan duniyar kada mu ƙi junanmu. Ba a hana kai kasuwanci ba, wannan yana sai da dankali, wannan yana sai da rogo. Ai akwai misunderstanding na can cikin rayuwarsu, domin wannan in rogo yake sai suwa ya so a yi ta sayan rogo, haka ne ko ba haka ba? Wannan in dankali yake sai suwa ya so a yi ta sayan dankali. Don haka duk wanda ya taho sayan rogo ba zai ji daɗi ba ga ɗabi'a ta ɗan adam, amma ba shi zai sa su kama ƙiyayya da juna ba. To haka fati take. Duk da waɗanda na ƙirƙiro wannan abin al'ummar musulmi su ne Turawa, ba su siyasa yadda muke yi. Sai ka ga mutum bai son ɗan uwansa, ya ce la ilaha illallah, shi ko ya ce la ilaha illallah. Siyasa is a game, wasa ce, amma mun maishe ta armon azimun. Sai a kashe mutum akan siyasa, sai a raunata mutum akan siyasa. Mun ɗauko ƙiyayya mun azama junanmu, don shi na muke ganin wada ba mu so. Ga Najeriya nan duk ta barkace, kowace sector babu daɗi, komi kuɗinka baka da daɗin rai. Don duk wanda ka sayan buhun shinkafa can da 30,000, yadda yana saye ne 100 da wani abu yanzu, komi kuɗi ne sai ya ji bai ji daɗi ba. Don haka wannan alama ce ta nuna muhabba da soyayya tsakani, watsa sallama. Sa'an nan bayan Allah, yana daga cikin wato abin da ake so idan za ka yin sallama ɗin nan, kai sallama mafificiya. Assalamu alaikum sallama ce, assalamu alaikum wa rahmatullah sallama ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu sallama ce. Duk wanda kai sallama ce, amma wagga da ta tara lafuzza guda uku ta fi lada. Don shi nan Allah ya ce idan za ku yi gaisuwa, to ku yi gaisuwa da mafi kyawo daga cikinta, ko kuma ku mayar daidai yadda aka yi muku. In an ce assalamu alaikum, ka ce assalamu alaikum, ko assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu. Don haka bayan Allah, mu yawaita sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yi sallama ga wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba, domin wannan yana ɗauke mi? Yana ɗauke abin da ya shahi waton girman kai.
Ya ku bayan Allah, sa'an nan abu na biyu wanda wannan hadisin ya karantar shine wato ciyar da abinci saboda Allah, kuma ba don neman yardar wani ba, ba don a yaba ba, sai don Allah. Sadaka da kuma kowane irin nau'i na abin da ya sauƙaƙa ga mutum, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sannan wannan ba ya shahi mutane kaɗai ba, har da dabbobi, don Annabi ya ce ga kowace anta wadda yake ɗanya, to wajibi ne a yi sadaka, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana son haka nan. Akwai karuwar da ta shiga aljanna saboda ta kula da kare. Kun san ma a Musulunci ba a ko son aje kare ko? Amma kuma ta ga yana jin ƙishirwa, ta yi ƙoƙari ta shayar da shi. Akan haka nan Allah ya ce tahi na yahe miki. Shi adda abi tai, shi adda aljanna tai, shi aka yi malaifi, ya ce ya yahe. To idan ya zamana cewa akan kare wadda an maƙiya Allah, don duk mai zina mace da namiji bai tare da Allah, amma akan wannan ihsanin Allah maɗaukin Sarki ya ce tafi na yafe miki. To ya kamata su waɗanda a 'yan adam masu hali su taimaka musu. Haka nan kuma ana son sadar da zumunta, sadar da zumunta ɗin nan ta hanyar abin da ya shahi waton a magana mai kyawu gare su, zuwa inda suke, daɗa zumuntan nan ɓangaren uba ne ko ɓangaren uwa ne, duka Allah Maɗaukakin Sarki yana so a sadar da ita. Allah yana cewa suna tambayar ka game da abin da za su ciyar, ka ce musu idan za su ciyar to su hara da mahaifai, sa'an nan da makusanta, sa'an nan da marayu, sa'an nan da miskinai, sa'an nan da 'yan hanya. Kaga a nan sai Allah ya fara da mahaifa. Idan kana da mahaifa, fara kyautata musu, sa'an nan 'yan uwanka, sa'an nan marayu, sa'an nan miskinai, sa'an nan waɗanda suke baƙi sun taho guzuri ya ƙare. Ya ku bayan Allah, Allah Maɗaukakin Sarki yana son wanda ke taimakawa ya yi waton alhairi, musamman ga abin da ya shahi 'yan uwa, domin su shaida farin ciki da alhairinka shine ya fi gabatuwa bisa ga kowa, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana son haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna sadaqata alal miskini sadaka. Haƙiƙa sadaka ga miskini sadaka ce, amma ga ma'abuta zumunta sadaka ce da kuma sadar da zumunta. Don haka ya ku bayan Allah, mu kyautata tsakaninmu da 'yan uwanmu ta hanyar mu'amala mai kyawu da su, ta hanyar ziyartar su, ta hanyar kyautata musu idan kana da hali. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ma rayukanmu albarka. Allah, muna roƙonka dukkan alkhairin da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam na roƙe ka. Muna neman ka tsari daga dukkan sharrin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na neme ka tsari. Allah ka kare mu, Allah ka kare muna wannan ƙasa tamu. Allah, ba mu iya ba, Allah kai ka iya. Allah, waɗanda na sa wannan ƙasa gaba, da na ciki da na waje, da Turawan ciki da Turawan waje, waɗanda ke son su ga lallai lallai sai ƙasar nan ta tarwace. Ya Allah, ka tarwace su, kada ka bari ƙasarmu ta tarwatse. Allah, ka tarwatsa su, kada ka bari ƙasarmu ta tarwatse. Allah, duk wanda ke son alhairi ga Najeriya, Allah ka tabbatar da alhairin nan gare sa. Duk wanda ke son sharri ga ƙasar nan tamu, Allah ka mai da sharrin nan zuwa gare sa. Allah ka kare Najeriya, Allah ka kare Najeriya, Allah ka tsare Najeriya, Allah ka tsare jihar Sokoto, Allah ka tsare muna gidaddajinmu da garuruwanmu baki ɗaya. Allah ka yi muna maganin 'yan kidnapping, Allah ka yi muna maganin 'yan kidnapping, Allah ka yi muna maganin 'yan Boko Haram. Allah, ba mu iya ba. Allah, an ba su makamai da gangan, an yi training ɗinsu domin su taho su wace wannan ƙasa. Allah, kana ganin su. Allah, ba don halayenmu ba, Allah ka tausaya muna, ka yi muna maganin wannan matsala. Allah ka lilwanta wannan ƙasa da arziki. Allah ka gwada muna an kai lokacin da za a ba mutum naira 100,000 ko miliyan 1 ya ce ka wulaƙanta ni, mi zan yi da kuɗi? Allah ka gwada muna haka nan a wannan ƙasa. Wanda ke yawo yana ganin haka nan a wasu ƙasashe, a ba mutum dukiya ya ce shi an rena shi. Allah ka mai da wannan ƙasar tamu haka nan. Allah ka sa mu gyara, domin sai mu gyara muke ganin gyara.
هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.
الحمد لله القدوس السلام، جزيل العطايا والإنعام. أحمده وأشكره على نعمة الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل: يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نطق بالحكمة وخير الكلام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه البررة الكرام، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله معاشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، نقف اليوم مع حديث عظيم من وصايا النبي صلى الله عليه وسلم، وهي خير كلها، حثت على بناء المجتمع المسلم ليكون مجتمع التكاتف والرحمة والعطاء. فقد روى الإمام أحمد والترمذي وابن ماجه عن عبد الله بن سلام رضي الله عنه قال: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة انفجل الناس قبله، وقيل قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثا، فجئت في الناس لأنظر، فلما تبينت وجهه عرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب، فكان أول شيء سمعته تكلم به أن قال صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام، تدخلوا الجنة بسلام. عباد الله، هذه الوصايا من أوائل أقواله صلى الله عليه وسلم أول مقدمه المدينة، ومن جوامع الكلم التي فيها قوام صلاح الفرد والمجتمع إفشاء السلام وإشاعته بين المسلمين من أسباب حلول البركة. فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله. السلام عليكم رسالة محبة وعنوان مودة، مضمونها الأمان على الأنفس والأعراض والأموال، فيشيع السلام في المجتمع وتصفو القلوب. قال صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. رواه مسلم. عباد الله، إفشاء السلام من أعظم خصال الإسلام. فالنبي صلى الله عليه وسلم سأله رجل: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف.
وهذا الحديث متفق عليه. السلام صفة يفضل بها المسلم على من سواه، قال تعالى: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. وهو أعظم الحقوق فيما بين المسلمين. قال صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم ست. قيل: ما هن يا رسول الله؟ قال: إذا لقيته فسلم عليه. رواه مسلم. والمبادرة بالسلام خير وفضل يزيل أسباب الوحشة ويدرأ خصال الكبر ويغلق مداخل الشياطين. لا يحل لرجل أن يهجر أخاه فوق ثلاث ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. متفق عليه. وفي السلام عباد الله منافع كثيرة وأجورا عظيمة. وقد كان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يذهب إلى السوق لا للتجارة ولا للتسوق ولا لطلب شيء، بل إنما هو يذهب إلى السوق ويقول: إنما نغدو من أجل السلام فنسلم على من لقيناه. رواه إمام مالك في الموطأ. ومن الإحسان بالقول إلى الإحسان بالفعل، وأطعموا الطعام، وإطعام الطعام يشمل الصدقة والهدية والضيافة ابتغاء وجه الله، ويشمل سائر المخلوقات. قالوا: يا رسول الله، إن لنا في البهائم أجرا. قال: في كل كبد رطبة أجر. متفق عليه. ولا يستقل المرء في الإطعام أو مقدار ولو كان شق تمرة. عباد الله، وصلوا الأرحام، والأرحام هو كل من تربطك بهم رحم من جهة الأب أو الأم، وحقهم في البذل والعطاء مقدم على غيرهم. قال الله سبحانه وتعالى: يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل. والسخاء على الأرحام ثوابه مضاعف. قال صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة على المسكين صدقة، وعلى ذي الرحم اثنان، والصفح أو صدقة وصلة. رواه النسائي. عباد الله، صلة الرحم بالزيارة والقول الطيب وتوقير كبيرهم وعيادة مريضهم والصفح على عثراتهم، وهذا محبوب عند الله. عباد الله، وصلوا بالليل والناس نيام. الليل وقت شريف تخلو فيه النفس من شواغل الحياة، تناجي خالقها. قال صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر، فيقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأستغفر له، من يستغفرني فأغفر له. رواه البخاري. هذه وتلك عباد الله من أبواب الفوز بالجنان، تدخل الجنة بسلام. فمن آمن وصبر وثابر وأمضى حياته في طريق السلام والإحسان، فإن الجزاء من جنس العمل. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: للذين أحسنوا الحسنى، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة، ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك يا الله قلبا سليما ولسانا ذاكرا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنك قد ترى ما كان يحصل في هذه البلاد. اللهم ارفع عنا الأذى. اللهم ارفع عنا الأذى. اللهم اغفر لنا وحينا وميتنا وذكرنا وأنثانا وصغيرنا وكبيرنا بجاه وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم،